Sannu Hajiya. Lafiya lau, alaikum salam.
Zo kusa.
Sannu Hajiya. Kuna lafiya? Lafiya kalau. Alhamdulillah.
Sunanta Hajiya Ladi Sale Gani.
Hajiya Ladi Sani Sale Gani Gani.
Sale Gani.
Eh, masha Allah.
Amma Allah ya masa rasuwa.
Allah sarki.
Shekara 7 kenan.
Eh. Hajiya, labari dama muka samu.
Eh, ƙanwar jatumata ne.
Eh, okay, kyanwan gyatumanka ne. Masha Allah. Alhamdulillah. Labari ya jama da kwamitin da'awa cewa Hajiya Ladi tana son za ta yi waƙafi wa mahaifinta fili ƙarƙashin Alhaji Sale Gani Gani, ƙarƙashin kwamiti na da'awa, a zo a gina wani abu ko makaranta ko abin da zai amfani jama'a na da'awa, a yi aikin musulunci da shi.
Mahaifi. Gani Gani.
Haka ne ko? To labarin da ya je mana ke. Eh, makaranta. Insha Allahu shine abin da za a yi. Wannan aiki da kika yi, kin yi babban aiki, kuma kin yaƙi shaiɗan, kuma kin ji karatu. Karatu ya shige ki Hajiya sosai. Domin wanda yake da ɗan uwa a wannan zamani har ya masa waƙafi, zamanin sahabbai ake samun irin wannan. Zamanin sahabbai su suka dinga yin waƙafi, suka dinga yin waƙafi ma kansu da iyalansu da ƴaƴansu. Domin dama shi hubusi shine hafsul asali wa tasbilil manfa'ati. Shine asalin a aje shi amma amfanin ya tafi ga musulmi. Shine ake kira waƙafi. Akwai waƙifu, akwai mauqufu, akwai almauqufu alaihi, akwai sigatul waƙafi. Abin da ake kira waƙif shine wanda zai aikin yin aikin da za a yi makaranta ko a yi masallaci ko a yi cibiyar yaɗa addinin musulunci. Shine wato wannan mauquf, waƙaf ɗin kenan. Shi kuma al-mauquf ɗin shine wanda aka ɗora masa nauyin ya kula da abin. Shine kamar wannan filin. Al-mawquf alai shine kuma aikin da za a wa musulunci. An yi waƙafin nan ne akan musulunci. Ai makaranta ta koyar da Alƙur'ani da hadisi da da'awa ta musulunci ko? Shine burinki. Gana ta zauga karatu a wannan filin. Insha Allah. To Allah ya sa albarka, Allah kuma ya karɓa, Allah kuma ya sa cikin mizanin hasana. Kuma shine abin da Annabi alaihi salatu wasalam ya faɗa cewa idza matal insanu inqata amaluhu illa min thalas. Idan mutum ya rasu aikinsa ya tsaya, sai dai zai ci gaba da binsa ta hanya uku. Sadaqatin jariya, shine kaga masallatai da ake ta yi da makarantu da cibiyoyin yaɗa addinin musulunci da marakis da gidajen marayu, shine wannan sadaqatin jariya. Aw ilmin yuntafa'u bihi ba'dahu, ko mutum ya koyar da ilimi ko ya kafa ilimi wanda zai ci gaba da binsa a bayansa. Aw waladin salihin yad'u lahu, ko kuma ka tsaya ka dage ka wa ɗanka tarbiyya mai kyau, ya zama ɗa na gari a bayanka, yana jawo maka addu'a, yana ma addu'a, yana jawo ma addu'a, yana abin kirkin da za a ce Allah ji kan iyaye, Allah ya yafe wa iyaye, Allah ya saka wa iyaye. Wannan abin, wannan dan uwa naki kin masa bajinta. Alhaji Sali, Alhaji Babanki ne ma?
Babanta. Mahaifinta ne.
A a a.
Mahaifinta ne.
Masha Allah.
Mahaifinta ne ƙwarai.
Alhaji Sale mahaifinki ne?
Ƙwarai da gaske. Mahaifinta ne. Mahaifinta ne. Babanta ne mahaifinta Sale Gani Gani.
Shi mahaifinki ne?
Ƙwarai da gaske.
Mahaifin naki kika wa wakafin?
Mahaifinta ta yi wa.
Allahu akbar. Kai sannan Hajiya. Kai kin yi bajinta.
Ƙwarai da gaske.
Lalle Allah ba mu ƴaƴan da za su yi mana waƙafi.
Amin summa.
Ai wannan babban alheri da aka rama kalla.
Ƙwarai da gaske.
Yadda san duniyar ne ya shiga mutane, a ce ka bar ɗan da zai ɗauki fili ya ce ai makaranta, ai maka waƙafi malam, ai wannan abin alheri ne. Babban arziki ne. Allah ya saka miki da alheri, Allah kuma ya ji kansa.
Amin.
Allah ya sa wannan alheri da kika kafa masa, Allah ya sa ya bi shi. Allah ya sa ya farin ciki, ya yi murna in yana cikin rahama, Allah ya ƙara masa sakamakon wannan abu da kika yi masa. Wannan shine fatan mu.
Allah saka.
Insha Allah. To kai sai kai bayani a bakacinta ko?
Jama'a assalamu alaikum. Sunana Alhaji Ibrahim Abubakar Maina, jikan Sale Gani Gani ne. Ita kuma tana zaman mahaifiya ne domin ƙanwar mahaifiyata ne. Ta kai shekara 15 tana neman tsari da za a mata makaranta domin ta yi wa babanta sadakatu jariya. Allah bai yi ba sai yanzu. Muna mata fatan alkhairi, muna kuma addu'an albarka a ciki. Allah ya yawanta irinsu a zuriya baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bismillah, kina da magana? Ki zo ki Zo nan.
Kai magana ne.
Bismillah.
Zo nan kusa. Zo ba komai, zo kusa nan ki tsaya.
Nan eh.
Zo ta nan. Tsaya ta nan.
Eh, to.
To, ya kai dai kusan shekara 10 ko fiye da burina shine ga wannan fili a gina wa mahaifina makaranta. To sai yau dai Allah ya cika min wannan buri. Eh.
Allah ya sa.
Allah ya saka da alheri.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Allah ya kan iyaye.
Amin ya
Allah kuma ya kai ladan gare ki, gare shi, ke ma da zuriyarki gaba ɗaya. Allah ya baki wanda za su yi miki fiye da haka.
Amin ya
Insha Allah kuma wannan kwamiti namu na da'awa ya karɓi wannan amana hannu biyu. Za mu je mu yi plan na irin makarantar da za a gurin nan da ajujuwa da komai da komai, kuma za mu yi ƙoƙari mu samo waɗanda za su zo su gina. Insha Allah in Allah ya taimake mu, kamun nan da ɗan ƙanƙanin lokaci za ki ga an buɗe makaranta, an fara karatu a wannan guri. Insha Allah za ki zo ke ma ki shiga aji ki ga yadda ake ta rera karatun Qur'ani. Kin ma raya unguwar gaba ɗaya ai. Ai duk inda ka kawo karatun Qur'ani, ka kawo makaranta addini guri, to ka riga ka gama raya guri. Saboda haka muna fata Allah ya saka miki da alheri, Allah ya ji kan wannan mahaifi naki, Allah albarkaci zuriyarki, kuma wannan aiki da kika yi Allah ya karɓa ya sa a mizanin hasana, Allah kuma ya albarkaci baya, Allah kuma ya ba mu iko mu samu ƴaƴa masu albarka da za su yi mana irin wannan ayyuka. Baka nan kana lahira, amma wani ya zo ya tuna da kai har ya maka abin kirki. Kun ga ma ne ce muku a fi ƴaƴa mata ɗin nan nake ta ga muku falalahi wa ƴaƴa mata sun fi imani. Wani namiji ne ca zai a ba da rabi ko kwata, amma ta sun fi tausayi. Kaga ta tausaya mahaifinta, ta ga cewa yana buƙatar a yi masa wannan aiki. To Hajiya, Allah saka alheri.
Mahaifiya ce.
To ba komai, mu je.
Alhaji Naziru.
Alhaji Naziru.
Blok 2000.
Eh, a'a, ha an fara?
Har an fara.
To Hajiya, kina ji? Ga wani anan bayan, kalle shi, Alhaji Naziru ya ce har ya bada bulo 2000. Shine shugaban masu can matsan mai ko shinkafa.
SOP ne.
Ok, ba da shawari. To ya bada bulo 2000. Ga ciyaman, ciyaman. Me za ka ce? Dan a fara aikin alheri ba a ɓata lokaci. Ga wannan bawan Allah ta ba da wannan guri a makaranta ta aikin da'awa da koyar da addini. Ga wani bawan Allah har ya buɗe. Ya ce ya ba da bulo 2000. Memba ne. Allahu akbar. Kuɗi 200,000 ko bulo 200,000. To, yanzu ga shi an fara, wannan ya bada 200,000, naira 200,000 zai bayar. A ai shugaba zai tura ma akawun. A masha Allah, to ga alƙali, to mai shari'a ma ya bada 100,000. To kin ga an fara lancin tun ba je ko ina an fara lancin. Ina Alhaji Ibrahim? Alhaji Ibrahim kana ba na shi. Alhaji Ibrahim, bismillah.
Ni ma na ba da 100,000.
To Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. To ni ma dai na bada 100,000. Allahu akbar. Shugaba, duk sai a rubuta kan mu manta. Yanzu ka samu nawa kenan?
Malam 100,000. Sai alkali.
100,000.
Alkali 100,000.
Ibrahim Piyaro.
Ibrahim Piyaro.
Piyaro 100,000. Sai chairman.
Zai gyara.
An gyara. Zero za su tura.
Sai
Malam shi ne na Chairman.
Chairman.
200,000 da.
A 200 dai.
200 ne.
Na ba wa mahaifiyata da mahaifina 50,000.
To ga dan hizba ma, ku saurara ku ji. Dan hizba ya ce ya yi wa mahaifiyarsa 50,000 a sa a ciki. Eh.
2,000 ko?
Bulo 2,000, shi 50,000. Ya sunan ka dan hizba? Sadiq Muhammad. Ka sa 50,000. Makaranta insha Allah ai.
Insha Allah.
Eh, yanzu architect mu zai zo ya auna filin, ya fitar da design na yadda za a yi.
Zan ba shi namba na sai ya kira.
Yawwa, sai ya kirawo ka. Eh, ba matsala insha Allah.
Ai duk anguwar mu ɗaya.
Eh, a to shikenan.
Duk anguwar mu ɗaya.
Ba shi lamba, ba shi lamba.
070 36 174 200.
Ku buɗa musu, ku buɗa matan nan.
Suna so su ga malam ne.
Eh, ku buɗa, ku buɗe ƙofa. Ha. To sannu, kuna lafiya? Lafiya kalau, sannunku. Alhamdulillah, amin amin.
Allah ya sa alheri. Amin, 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 amin.
Makwabciyarmu ne, ga ‘'ya'yana nan ma guda bakwai a nan.
‘'Ya'yanka bakwai?
Umaima, ku zo.
Kai na agaji.
Ana Asama'u. Minar, ku zo.
Na agaji ‘'ya'yansa bakwai a ciki. Lafiya lau, kina lafiya? Lafiya lau. Kina lafiya?
Ga mahaifiyata.
Masha Allah, masha Najiya. Kina lafiya ko? Alhamdulillah, kuna lafiya ko? Da Allah ya albarka. Ta me? To ba komai. To kun ga ita Hajiya Ladi ta ba da wannan fili gaba ɗaya, ta ce a yi makaranta ta addinin Musulunci a gurin. Wannan filin gaba ɗaya ta ba da shi. Za mu zo mu gina makaranta a nan. Kun ga ko alheri ya kawo muku har gida. Alheri ya kawo muku har gida. Za a zo a gina makaranta a wannan guri. Insha Allah shine muka zo mu ga gurin. Kuma daga zuwa ma gashi har an fara lancin na tara kuɗi, kuma sai ku fito da kuɗi. In an zo gini, mai bulo ɗaya, mai siminti ɗaya, mai yashi, mai kaza. To abin da kike so, ishuru ishuru, kiji kiji. Abin da yake so na alheri Allah ya biya miki. Dukkaninku gabaki ɗaya, da 'ya'ya da jikoki da iyaye duka, kowa Allah ya haɗa mu cikin alherinsa. Kowa abin damuwarsa Allah ya yaye masa. Kowa abin da yake so Allah ya bashi. 'Ya'yan nan da kuka haifa gaba ɗaya, Allah ya musu albarka. Allah ya musu albarka. Masha Allah.